الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 23 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 13 ga watan 12 shekara ta 2025. Insha Allah kuma wannan shine zai mu ƙasar na 1049 cikin jeren karatukan da ake gabatar daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azza mu karatun hadisan manzanka alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu ne da sauraron mu daga cibiyar mu ta ilimi Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Turar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith kamar kullum makaranta ce da Malam Albani assasa kaɗai da manufofin da a wasa ta salafiya da yake yi. Allah ida nufin malam mu kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Muna cin Kitabul Magazi. A makon da ya gabata mun karanta hadisin Abu Mas'ud al-Badri ne, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce al-ayatani min akhir suratil Baqara man qara'ahuma fi laylatin kafatahu. Qala Abdurrahman falaqitu Aba Mas'ud wa huwa yatufu bil baiti fasa'altuhu fahaddathanihi. Wato wannan hadisi kamar da manzo Allah faɗa cewa akwai ayoyi guda biyu a ƙarshen suratul Baqara. Duk wanda ya karanta waɗannan ayoyi a cikin dare, to babu shakka waɗannan ayoyi sun isan masa. Kamar da muka ji wannan hadisi, ruwaya ce ta Abu Mas'ud al-Badri. Dama shine makasudin kawo hadisin ma gaba ɗaya don a tabbata cewa Abu Mas'ud ya halarci yaƙin Badar. Duk da yawa malamai suna cewa maƙwabtaka ce ta sa shi ake ce da shi albadari. Makon da gabata mun ga ko bai hana abu guda biyu, ya halarci yaƙin Badar kuma ya makwabci Badar ɗin, sai zama ya samu suna ne ta siffofi guda biyu. Amma wannan karatu, wannan hadisi makanta na bayani game da shi Abu Mas'ud ya nassanta cewa Abu Mas'ud ya kasance wanda ya halarci yaƙin Badar, musamman a ruwayoyin baya da muka karanta. Allah sa mu dace. Sai ma'anar ayoyin nan guda biyu karanta su muka ce hadisai sun zo da ma'anar bayani kafata sun ishe shi, wato zama kariya a gare shi. Kamar da hadisi ya zo daga ruwa Imam Ahmad da wasu malaman cewa wanda ya karanta su a cikin dare za zama mai tsari kwana uku shedan ba zai iya kusanta shi ba, ba zai iya kusanta gidan nashi ba. Ake nan kafa tahu min sharri zalika laila kenan, sun ishe shi daga sharrin wannan dare din. Sannan wasu malaman sun fassara kafa tahu a nan kuma da cewa sun isan masa ibadun dare. Duka malamai sun kawo dalilai akan haka. Sannan kuma kafatahu Sun isan masa a ƙiyamun laili da zai samu bai samu yayi ba, ko kuma ƙiyamun laili ma, ko kuma sai su zama tsari a gare shi a rayuwa. Da dai ɗaya fassarwa da ta shige yanzu malamai suka yi, wanda Imam Ibn Hajar Asqalani ya tattara ce to wannan hadisin duka bai hana ɗauki waɗannan ma'anonin gaba ɗaya insha Allah ta'ala. Yawan fahimci wannan abun ko? Sannan wannan hadisi ba yana discouraging ɗinka ba ne kakka tashi kai ƙiyamun laili. Kun fahimci wannan abun ko? Shine ka yi samu ka karanta ita wannan sura ɗin ko wannan ayoyi ɗin a cikin dare, to kuma ka saba ƙiyamun laili, ba ka ce ka fasa ƙiyamun laili ba, za ka tashi ke mene kai ƙiyamun lailin ka da kake yi, wanda wannan ba zai hana kuma ka samu mene ba ladan wannan ƙiyamun laili, sai zama ƙari kake da shi. Kamar yadda manzo Allah ke cewa duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100 a wuni da safe, to a wannan ranar ba wanda zai zo da aikin alkhairi wanda ya fi nashi, sai ce mene? Sai wanda ya faɗi nashi ya ƙara da wani aikin. To haka ka faɗi ka kanta wannan su ayoyin sai ka haɗa da wani aikin, to ka ƙarama wanda shi wannan ɗin kaɗai ya karanta bai karanta wancan ɗin ba. Amma da za a ce isarwa wanda a ce eh ka fita daga laifi ko zargi na wanda bai yi ibada daren ba, to wanda ya kanta wannan zai fita wannan zargi ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abun. Sannan muka ce wataƙila sirrin da ke cikin waɗannan ayoyi guda biyu shine sirrin da ke cikin suratul Baqara, to an dunkule shi a cikin waɗannan ayoyi guda biyu. Domin sirrin da ke cikin Baqara shine bayani asali ana so a assasa wani irin imani mai ƙarfi a zukatan musulmi. Allah ya ba mu labarin munafakai, mu'minai a cikin ayoyi guda biyar, ya ba labarin kafirai a cikin ayoyi guda biyu zuwa uku, munafakai aka ba labarin a cikin wajen aya guda 20, sannan aka yi ta bayani kan Yahudawa da Nasara, aka yi musamman Yahudawa har wajen aya 100 da wani abu ana ta bayani. Sai malamai suka ce wa'annan ayoyi da ake kawo wannan su wannan ɓangare da kaga an kakkasa ita suratul Baqara din, duka abin da ke kunkware ta tabbatar mana shine kar mu zama irin almaghdubi alaihim wa adaluna wala daluna, kar mu zama irin wanda Allah ya fushi da su, kar mu zama batattu. Wanda Allah ya fushi da su ne Yahudawa masu faɗin sami'ina wa asaina, masu faɗin qulubuna gulfun, masu faɗa da annabawan Allah, masu tambayar ta'annuti ga annabawan Allah maɗaukacin sarki. Ina fata kun fahimci wannan abun. So kada mu zama irin su. Shi yasa malamai suka ce kan sautin kakan sautin Baqara, tunda ta zo tana tafiya tana tafiya sai da aka wajen aya 100 da wajen 30 ne ko 80 ne, amma na taɓa ga muku adadin aya ɗin. Kun fahimta? Ya ayyuhal ladina amanu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan, haka take ko? Cikin suratul Baqara inda Allah ke cewa ku ci mai tsarki kar ku ci mummuna. Wannan shine kusan umarni da dokoki na farko da ya fara zuwa cikin wannan sura din. Amma duk can ana baka bayanin yaya munafikai suke, a juya nan su juya nan, gaskiya su mai da ƙarya, fari su mai da shi baki. Haka Yahuda su ma suke da wannan miyagun ɗabi'u ɗin, su ce wannan ai masu gata, su ce wannan sai ka nuna mana Allah mun gan shi da ido ba ka mana wayo ba. Ina fatan fahimta. A sako mana abinci daga sama ba za mu iya noma ba, in an sako kuma ce su sun gaji da cin na sama ɗin, noma suke so. An ce su yanka saniya su ce ai ba a bayani ba, a ce kaza su ce kaza haka. To shine wanda suka ce wannan aya ƙarshe to sai da Allah ya nuna mana halin su gaba ɗaya, shine sai Allah ya mana to abin da ake so shine mu ɗauki wata hanya ba ta su ba. Wace ce hanyar? Shine da'a ga umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu bar hanyar Yahudu da Nasara. Allah sa kuna fahimta wannan abu. Kuma wannan hanya ita ke halakar da mutane har yanzu a cikin wannan Yahudu Nasara. A ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, ka ce to kai dai a ganinka. Wannan ba ɗabi'a ce da Qur'ani ya zo ya gina ya karanta da ka, ba ɗabi'a musulunci ba ce. Ko mu ci abu? A ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ka ce a wancan lokacin ne, ba wannan ba zai dace da wannan lokacin ba. Kun mu ci abu? Da tawili da inhirafi da wasu abubuwa da ake kawo wanda aka samu musulmi sun dumu-dumu a cikin wannan abu. A yanzu ne zaka iya zuwa ka kawo mutum ka ce ga abin da manzon Allah ya ce akan kaza, ya tsalle ce maka to ai malam wani bai yadda ba, ko su malam wani sun gani.
Kun fahimci abin ko? Daina ga cin sharrori na ɗabi'un Yahudawa da arna da suke cikin cinmu. To shine sai a ƙarshe in dunkule muku magana. Allah ya jarabci cewa ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ko ku bayyana da abin ke zukatanku ko ku bayyana da shi, ku ɓoye abin ke zukata ko ku bayyana da shi, sai Allah ya muku hisabi a kansa. To sahabbai suna da hankali da karatu, sun san me wannan ke nufi. Ai kakan yi tunanin wata matsala wanda kai kanka ka san furta ta laifi ne ko? Shedan kuma na zuwa karanta maka wannan abu. Don watakila wata ce maka ma to Allah nan, to shi kuma Allah waye shi? Kaga bai kamata musulmi wani abun ba. Ina fatan kun tana abu. To in aka ce za ka maka da wannan zaka kenan. To sai suka Allah ya ce qul in tubdu ma fi nufusikum yuhasibukum bihi Allah. Suka ji ka samu manzon Allah cewa sai Rasulullah, to yanzu an sa mana dokoki mun bi, amma yanzu doko abin da tunani ya a zuciya ma a ce sai an hukunci a kansa. Sai manzon Allah ya maza ya ce da su, a'a, kuna so ku faɗi irin abin da Banu Isra'ila suka faɗa bayan yanzu aka gama kun wa'azi akan kaku ba hanyar su? Kun fahimta? Sai Allah ce, annabi ya ce ku ce sami'na wa ata'na mana ku gani. To sabai ba gaddama suka ce sami'ina wa ata'na, kuma yadda bakin ya faɗa haka zuciya take nufi. To shine sai Allah ji daɗin wannan abin da suka yi, sai ya saukar da wannan aya ɗin. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Allah ya tasifa ya tabbatar da imanin manzon Allah, cewa manzon ya yi imani da abin da aka saukar masa. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi. Manzon shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayi imani da abin da aka saukar masa daga ubangijinsa, shine wahayi, alkitabu was sunna. Ina fatan fahimta. Eh, don wahayin aka ce wahayi yana hada da Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun fahimta? To sai Allah ya ce wal mu'minuna, ma'ana mu'mine ma amanu bima unzila ila ar-rasul min rabbih. Haka nan mu'minai su ma sun imani da abin da Allah ya sauka manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wayannan mu'minan kuma su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar faɗa mako na gaba. Idan kana ƙirga sahabban manzon Allah, ko mun bakin cikin ka ko masa da ka, sai ka fara da Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da Hasa Abrahman dan Auf da Sa'ad da Sawwa, dole ka lissafa su, ba yadda zaka cire su a mu'minai. Ina fatan fahimtar. To Allah ya tabbatar da imanin su cewa duk su ma sun imani. Allah ce kullun aminar rasuli wal mu'minina amana billahi, sun imani da Allah, wa mala'ikati da mala'ikansa, wa kutubihi wa rusulihi, ko me a gaba, wal yawmil akhir. Haka ne ko ba wa yawmil akhir a cikin ayar? Kullun amana billahi wa mala'ikati wa kutubi rusulihi, ko la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Allah ce annabi imani da Allah, ya imani da mala'iku, ya imani da tafan da aka saukar da sauran manzanni. Ba mu ba ma bambance tsakanin wannan annabi da shi, mu ce ba bai da wannan ba, musulmi babu wannan. Haka mu'minai sun wannan cikakken imani. Gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ya Ubangiji, gafara ga gare ka take, muna kuma makoma a gare ka take, muna neman gafara ka dan musamman makoma a gare ka take. Ina fatan fahimta. To irin wannan shine ake so mutane musulmi zama kan su zama da cikakken imani da sallama Allah madaukakin sarki. To abin da ka gajiya kuma shine a ƙarshe ta kawo abin nan. Abin da suke tsoron nan na cewa in an ce sai an hisabi kaza, to akwai shortcoming, akwai kurakurai da faruwa. Ina shi na ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah bai ɗora rai abin da ya fi ƙarfin sa. Allah na sai sa kuna dokar laha ma kasabat wa laha maktasabat. Abin da ta aikata nata ne, wanda ta aikata kuma yana kanta, mummuna kenan. Kyakkyawa nata ne, mummuna kuma yana kanta. Laha ma kasabat wal alaiha rabbana la tu'akhidhna in nasina. Allah ce ku ce, Allah ya ce ya hikito maganar su cewa Allah kar ka kama mu idan muka mance muka wani laifi da kuskure da mantuwa ka manta. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, ko kuma muka yi kuskure. Kun fahimta? Mantuwa daban, kuskure daban. Ka har abu amma ba abin da ya faru ba shi kake nufi a ranka ba. Kamar wancan mutumin da annabi ba labari Saboda tsanin murna yake cewa Allahumma anta rabbi, anta abdi wa ana rabbu. Annabi ya ce mene? Akhta'a min shiddatil farah. To Allah ya ce yafe mana irin wannan abu. Dukkan mu in wannan zami ta kake samun kai wata magana, sai ka koma kalli ta ga ka an me yasa ka faɗa haka ma. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltu ala alladhina min qablina. Kar ka dora mana nauyi kamar da ka dora wanda suka zo kafin mu. Dokoki sun ma nauyi. Ina fatan fahimta. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana. Allah ka dora mana abin da za mu iya ba. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirina. Hadisi ya zo yana nan, annabi yake cewa to Allah sai ce to duka wa'annan abin da mutane musulmi suka roƙa duka an yi masu. Allah ba zai kama mu da kuskure ba, ba zai kama mu da mantuwa ba, ba zai tsora mu abin da yafi ƙarfin mu ba kaza. Duka waɗannan abin Allah ce din na ba su wannan, ba ku wannan abu. Wannan shine tukuicin sallama wa Allah madaukakin sarki da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jawa kuma to abu wannan shine sirrin da ke cikin tsakanin alaƙa wannan sura da ƙarshenta da farkonta. Allah ya sa mu dace. Da haka wannan sura, wannan aya tana ga cin abin da ake karantawa neman tsari da daddare. In ka shiga gida sai kanta wannan abin, amma ka karanta ta waje ta kuma wannan ba hukunci ba shi ba ne, ana nufin in ka shiga gida ne ita kuma za ka karanta. Kuma in so ne ka karanta da ƙira'a sosai. Ina fatan fahimta. Yawa kanta ta da ƙira'a kamar da ake karatun suratul wa take da suratul Ayatul Kursi, ita ma za kwanta. Allah ya samu dace. Ya kamata mutane su saba da irin wani abubuwa din. Da yawa a cikin mako da suke kwanta haka kurin ba addu'a. Tsakanin da Allah ana samu ko ba samu? To kai a wannan masifar da ake ta duniya ka kwanta ba addu'a, musamman kuma kana ɗan neman kuɗi, kana ɗan shanawa, Malam Haruna shagon ka yana ƙara bunƙasa. Eh? Ha, ina fata ba kuskure ne gaskiya. Gaskiya kuskure ne. Mutum ya kwanta babu addu'a. Wataƙila ina sensin ɗin wasu abubuwa. Yawan addu'o'inka ma lokacin da kake kwanciya zai safar maka da abubuwa da yawa. Zai haifar maka da ka kwanta lafiya, ka tsarkaka daga laifukan da kai kafin ka bacci. Domin a cikin azkar na kwanciya bacci da ake akwai alwala. Annabi kuma ya ba mu bishara cewa idan za kai alwala, duka zunuban da kai da hannunka da ka kalla da kafa da waye kai, annabi ya faɗa hadisi mun kanta ku a Muslim, zai tashi ne gaba ɗaya ka kakkaɓa zunubanka da laifukanka. Ka kwanta free kenan, ba wa'annan nauyi na zunuban kenan. Kuma zaka ji jikinka yi sauƙi, ya saka ba wannan nauyi din. Ka jarraba ka gani. Sannan ka kwanta tsarki, shedani bai shiga jikinka ba, tsafi ba zai shigo ba da izin Allah jikinka. Ka zo ka kwanta wajen da ka kanta Ayatul Kursi, ita kadai annabi ya ce Allah zai aje maka mala'ika mai gadin ka. Ga amanar su ka karanta, sannan watakila ka karanta Falaki da Nasi, ka shashafe jikinka, wanda wannan qul da Falaki da Nasin nan har manzon Allah hadda bai da lafiya ba a daina mai ba. Hadda bai da lafiya na Aisha tana karantawa, ya ce shashafa mun, ta kanta ta toba ta shashafa mai a jikin shi. Ina fatan fahimci wannan abu. Saboda ƙwarin mene samun kariya shine dafa'i da kake ji ana faɗa, son ɗaya ƙasa dafa'i ko ba haka ba? To shine dafa'i ɗin wannan, saboda samun kariya daga sharrorin masharanta, musamman a irin wannan lokaci da sharri yawa, matsafa suka yi yawa, hassada ta yi yawa, ƙiyayya da ƙyashi suka yi yawa. Yau za ka jira a kai ka a baro, kana shin kasuwancin ka ya lalace gaba ɗaya. Kana lafiya ko mara lafiya, ka karatun ka diya rikice, komai ka kasa gane kanshi. Wallahi da yawa ƴaƴan Ahlus sunna suna fama da wannan matsalolin a rayuwarsu. Da yawa Ahlus sunna suna nan, kaga mutum mashirmanci, ko shirman ba haka kurin abu ya zama mai haka, ya zama mai jiki, shi sai ya ɗauka ma abu ma normal ne, ba wani abu ne. Ina fatan fahimci wannan abu. Annabi ya ba mu abin da mai kariya. Matsafan aka ce suke cewa wani lokacin shi tsafin ya fi ci ne da daddare, ko da rana sai an shiga ɗaki mai duhu wanda babu haske, sai dare. Shi sa Allah cewa min shar gasiqin idza waqaba. To in za a zo a same ka, a same ka gam. Ina fatan fahimta. Kuma da yawa magabatan da wannan su waɗannan suka riƙe suka gagara wannan addu'o'in da sauransu. Ina fatan kun fahimta. Sannan ga qul huwallahu da Falaki da Nasi.
A qul huwallahu da ake kanta zaka yi bacci ya zo a hadisi. Ina fatan fa da karanta wacce sura, abin suratul kafiruna, quliya, minti nawa zaka ɗauka kana wannan? To sannan ga tasbihi 33, subhanallahi walhamdulillah wallahu akbar ɗin nan, wanda Ibn Qayyim ke cewa in kana karanta su wajen baccinka, Allah zai sauƙaƙe maka gonar duka al'amuranka. Saboda na Fatima ce ta je wajen manzon Allah, mun kanta da kwacin Sahih Bukhari, cewa aiki mata yawa, hannunta yana kanta, tana so tunda ta ji labarin an zo da bayi a bata bayi da sun ga mata sabi. Annabi ya ce ba na nuna miki abu ne fa haka ba. Ya kantar da ita wannan tasbihi din. Aliyu ya ce har da zai mutu ya wannan tasbihi din, amma na har da aka mai wannan abu sai da aka mai tasbihi. So sai malamai suka ce, ko Ibn Taymiyyah ko Ibn Qayyim cikin su da suke cewa kula da wa'annan azkar yana sauƙaƙe maka nauyin ɗawainiyar rayuwa, domin ai an ba ta madadin wancan nauyin ne da ke kanta, sai aka ba ta abin da ya zama alternative, badal ko badil na wancan bawa da zai mata hidima din. Kuma ka dinga jarabawa ka gani. Shine wannan ga magani a gonar yaro ko? To Allah ya samu dace. In kuma dai abu ya kama dai abin nan, to ƙarin bayanin guje ku samu su Malam Ali, su ne masu harkar magunguna, ko ba haka ba? Mu sai dai mu dan gigaraban a sama a ba da shawarwari. Allah datar da mu. To mu goma cikin littafi. Malam ce qala haddathana Ibn Bukair qala haddathana al-Layth an Uqayl an Ibn Shihab qala akhbarani Mahmud bin Rabi'i anna Itban bin Ibn Malik وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ممن شهد بدرا من الأنصار أنه أتى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Bukhari samu hadisin daga malamin Sa'id bin Bukair, daga Laythu, daga Uqayl, daga Ibn Shihab, ya ce Mahmud ibn Rabi ya ce mashi lalle Itban bin Malik, Mahmud bin Rabi yana ga cin sigaru sahaba, ya ce wannan Itban bin Malik natija ne cikin sahabbai, wa kana min ashabi Badr. Shi Itban bin Malik ya kasance yana ga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Wannan shine mahallin shahid, cewa min al-ansar ko annahu ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi an kanta a can kitabu salati, cewa ya ne manzon Allah ya zo gidan shi ya nuna mai, ya mai isa mai albarka a dan masallacin shi da tattala da ringa sallah a gidan shi. Kun tana hadisin wanda manzon Allah ya je masa sallah a gidan ko? To malai shi qala haddathana Ahmad wa huwa ibn Salih qala haddathana Ambasa qala haddathana Yunus qala ibn Shihab thumma sa'altu al-Husayn ibn Muhammad wa huwa ahadu bani Salim wa huwa min saratihim an hadith Mahmud bin Rabi'i an Itban bin Malik fasaddaqahu. Bukhari samu hadisin daga Ahmad dan Salih, daga Ambasa, daga Yunus, daga Ibn Shihab, ya ce sa'altu al-Husayn ibn Muhammad, na tambayi Husayn dan Muhammad, wa huwa ahadu bani Salim, ɗaya daga cikin kabilar Banu Salim, wa huwa min sirati, daga cikin manyan masu wadata cikin su, an hadisi Mahmud bin Rabi, game da hadisin Mahmud dan Rabi ɗin nan, an Itban bin Malik, wanda ya samu, wanda ya kawo kissar Itban dan Malik, fa saddaqahu, sai gazgata Mahmud bin Rabi cewa eh, wannan abin ya faru a kabilar su ta Banu Salim. Kun fahimta ko? Shine ziyarar manzon Allah zuwa gidan shi Itban bin Malik din. Malik ce qala haddathana Abu al-Yaman qala akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarani Abdullah bin Amir bin Rabi'a wa kana min akbar bani Adi wa kana abu shahida Badr ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama anna Umar ista'mala Qudamah bin Mad'un على البحرين وكان شهيد بدر وهو خال عبد الله بن عمر وحفصة رضي الله عنهم. Wannan hadisi malam ce ya samo daga Abul Yamani, daga Shu'aibu, daga Zuhri, ya ce Abdullahi dan Amir dan Rabi'a ya bashi hadisi, wa kana min akbar bani Adi. Shi Abdullahi dan Amir dan Rabi'a ya kasance daga cikin manyan wa manya cikin kabilar Banu Adi. Banu Adi kuma su ne kabilar su Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yarda. Kun fahimta? To amma me yasa Amir ɗan Rabi'a ya kasance shine babba a cikin su a lokacin, kuma ga Sayyidina Umar, ga Abdullahi dan Umar, ga wane, Ga Sa'id bin Zaid da sauransu. Kun fahimta? Sai malamai suka ce yana faɗin haka ne a lokacin bayan ba wa'annan, ba su sai na Umar, ba su wane, ba su Abdullahi dan Umar ɗin, ba su Hafsa, ba wannan manya-manya waɗanda ya gani a lokacin, sai ganin wannan shine babban su ɗin, shine Amir ɗan Rabi'a. Kun fahimta? Wa kana abuhu shahida Badar, ya kasance babansa Rabi'a ya halarci yaƙin Badar ma annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Anna Umar ista'mala Qudamah bin Mad'un ala al-Bahrain, ce Sayyidina Umar ya sanya, ya appoint, shine ista'mala, ya sa Qudamah bin Mad'un, ya sa shi aiki kaman gwamna, a matsayin gwamna na ƙasar Bahrain. Kun fahimta? Shine ista'malahu ala Bahrain, ya sa shi ya zama gwamna nashi ko wakilinsa a ƙasar Bahrain. Shi wa? Shine Qudamah bin Maz'un ɗin, wani daga cikin as-sabiqun al-awwaluna. Wa kana shahida Badar, shi Qudama ya kasance ya halarci yaƙin Badar. Wa huwa khalu Abdullah bin Umar wa Hafsah radiyallahu anhum. Shi wannan mai suna Qudama ɗan Maz'un nan ya zama kawu ne, shine khalu, kawun Abdullah dan Umar kuma kawun Hafsa a gidan Abdullah, a gidan Umar dan Khattab. Kun gane karatun? Kenan shi wannan Qudama siriki ne, kun lura, a wajen wa? Sai na Umar mana, ko? Tunda ya zama kawu ne nawa? Na ƴaƴan Sayyidina Umar, Abdullahi da Hafsa. Kenan shi Qudama siriki ne nawa ne? Na Sayyidina Umar dan Khattab. Kuma ga wata falala, yana ga cin wani kaje yaƙin Badar. Kun fahimta? Sannan kuma yana ga cin as-sabiqun wanda har hijira sun yi. To kissar abin da ya faru, kamar da Abdurrazzaq ya kawo a cikin Al-Musannaf, cewa shi Qudama ɗin nan tawili yayi. Me tawili ne? Shine an naɗa shi gwamna can a ƙasar, sai ya je sai ya sha giya. Da ya sha giya, sai wani cikin mutanen ƙarsa sai zo kawo sai na Umar ƙara cewa Qudama ya sha giya. Umar ya ce, to kai kaɗai ka kawo, sai an samu shaida na biyu. Wa zai maka shaida na biyu? Sai ya ce Abu Huraira. Aka kira Abu Huraira. Abu Huraira, eh, kaga ƙura ce, naga Qudama ya sha giya har yana amanta kuwa. Kaga shaidu biyu sun tabbata kenan. Wancan wanda ya kawo ƙara sai ce to Umar, a tsabe da haddi. Ka san halin mutane malam, wai yana ganin tunda akwai kusanci tsakanin Umar da Qudama ba za a tsame da haddi ba, ko ba haka ba? Shikenan Umar ya ce ka jira ka gani mana. Kwana biyu sai ƙara cewa Umar ka fa tsame da haddi. Umar ce a'a, kai wai husuma kake ko shaida ka kawo? Ina ba ta fahimta. Ka kawo yanzu gwamnati shi ke jira gwamnati za ta yi. In baka min shiru ba zan haɗa da kai ɗin. Sai ce ɗan uwanka ya sha giya ni kuma a zane ni? Ina ba ta fahimta. Qudama sai Umar ya ƙara aka wajen matar shi. Ke eh, ki ba mu labari tsakaninki da Allah, miji na shan giya? Ce eh, yana shan giya. Yana aka Umar ya zo sa aka za kai eh Qudama ya aka kara cikin manyan sabai, kana kaza kana kaza ka sha giya. Sai ce ai shi giya ba matsala bace akan shi. Laysa alal ladina amanu wa amilus salihati fi ma ta'imu. Wanda suka yi imani suka aiki nagari. To mu mun imani, mun jihadi, mun yi kaza, mun yi kaza. To dan har dan na sha giya, dan yana sha giya, ai ba komai ba ne ni a waje na kenan. Umar ya ce baka karasa aya ba ne ai. Ka kanta gaba. Me Allah ce? Idza mattaqau. To da ka ji tsoron Allah da baka faɗa abin da Allah ya haramta ba. Kun mutu wani abu? Umar ya sa aka zane shi bulala da ake wanda ya sha giya. Guda sai ya ji haushi. Shi har yanzu bai gane, yana nan akan fahimtar shi. Ya ja shi ya tafi kenan. Haka aka tafiya har sai suka dawo wajen aikin haji, shine Umar ya mafarkin cewa an ce je sulhu dan uwansa Qudama. Har Qudaman ya tafi, yani Umar ya sa aka kawo shi aka dawo da shi. Suka sulhunta suka masafa a cikin wannan matsalar. To amma kaga yanzu kaga wannan sahabi me ya kai shi wannan laifin? Tawili, fassara da ya ba abu wanda ba ta ɗaukan haka. Allah ji kan Malam Idris Abdul Aziz Bauchi. Wata magana da ta ilimi da hankali. Yace ƴan ɗariƙa kullum sai suna cewa ba su zazzage Ibn Taymiyyah, wa in sun zazzage shi zai ƙona mana rai.
Wai in kana so ka ɓata Ahlus Sunna ne ka zagi Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya Allah na son shi ne. Ya barka ya ƙeri irin ka ku ringa rage mai laifukan shi. Ana ɗiba ladan ku ana kai mashi. Shikenan kawai. Mu dai kaga ba zagi na sole muke ba. Amma muna cewa ba su daidai ba ne. Ko zai kaza ba daidai ba ne, kaza ka ce ba daidai ba ne, abin da muke kenan. Amma su kuma fa kutuntuma ashar da ƙarya da ƙazafi. Mun kuma ta faɗin wata magana mu ce waliyansu sun faɗa, mu ce Tijjani ya ce kaza, mu je mu kasa nuna wajen ba. Ko mu ce Inyasi ya ce kaza, mu kasa, ba taɓa yin haka ba. Ina fatan fahimta. Amma sai ce bari su zazzagi Ibn Taymiyyah wajen mu ji haushi. Saboda su a wajen suna gani yadda suka ɗauki waliyansu, su ma haka suke ɗauka muka ɗauki Ibn Taymiyyah. Mu su a wajen su waliyansu sun fi masu komai. Waliyansu ba sa kuskure. Har ma waliyansu za su iya cin gyaran Allah ma. Yes? Sun faɗa, yana nan muna da bidiyo ɗin. Wanda wani shehi a gane ke cewa, kuma wannan aƙidar su ce fa, cewa ai su kuɗubai ne, akwai wasu tatu da suke da shi, kuɗubai, mujibai, auta da wane ne waɗannan mutanen, wai suke regulate ɗin dokokin Allah da ƙaddarorin Allah da ke tsara. Wai idan Allah ya shiro abu suke cafewa tukuna, su ga in ya in bai ba su gyaggyara. Har akwai wanda ya kwatanta kansu wanda su ne transformer. In Allah ya jeho, to su ne transformer da ake fara jehowa, sai su regulate ɗin mutane, sai ɗan sassaban mutane. To wannan ai kafirci ne malam. Kafirci ce wannan magana. Allah ba wanda, me yasa kake lahul mulku lahul hamdu? Mulki na Allah ne total gaba ɗaya, ba wanda yake tare da shi. Kuma ce wallahi shirku fi hukmihi. Allah bai tare da kowa a hukunce hukuncensa. Wani ya ce kuma shi ke gyara Allah. To haka suka ɗauki waliyansu, ba su taɓa cewa ƙarya ba ne. Yanzu wannan bidiyon ya yawo a ƙasar nan ko ina ana nan ana yawo da shi. Ba mu taɓa jin wani cikin ƴan ɗariƙan da ya ce kai malam mai kada ƙarya ce wannan magana ba, Allah bai da tarayya da kowa, ba su taɓa ƙaryata wannan maganar ba. To su sun ɗauka mu ma ahlu suna kama ka ɗauki Ibn Taymiyya. To shine sai Malam Idris Abdul Bauchi Allah ya ƙasar ke ce a'a, mu Ibn Taymiyya malami ne kawai, ba aiko mana shi ba, yana yin daidai yana yin kuskure, yana daidai yana kuskure. Idan ya faɗi daidai mu tafi da shi, in ya tafi kuskure mu aje mai kuskuren shi mu ɗauki daidai ɗin. Shine malam yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kaɗai ne Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, shi ne Allah ya ce ka rufe ido kawai ka bi shi sau da kafa. Sai Malam Alba Malam Idris ke cewa ko sahabi ba a ce mu rufe ido mu bi shi haka ba. Ba wani sahabi a individual, ko Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, da aka ce ka rufe ido kai ka ta bin shi. Ba inda Allah ya ce haka. To ba magana Ibn Taymiyyah ba hake ba tukuna yanzu. Wani sahabi da aka ce ka rufe ido ka bi shi gaba ɗaya. Saboda mene? Ta bayyana suna ijtihadi suna kuskure. Kun fahimta? To wanda yake yin kuskure kun kaga bai a ce a rufe ido a bi shi gaba ɗaya ba. Shi ko manzon Allah ba kuskure tare da shi. Yanzu wannan sahabi aya ce fassara, amma ba haka take nufi ba. Kuma ya hukunta aiki. Ina fatan fahimta. Da haka kuskure iya faruwa a cikin ɓangaren sahabbai. Shine muka ƙara nan ga wata magana cewa mu aqidar mu ta Ahlus Sunna shine cewa sahabbai ba ma'asumai ba ne. Waɗanda suke zagin su sun ba su isma ne, shi yasa suke zargin su akan haka. Sai za a ce sahabi wane yayi kuskure, sahabi wane yayi kaza da kaza. A to ai dama za ka iya samun shi kuskure. Shi ɗan adam ne, shi ba annabi ba ne. Duk wanda ba annabi ko zai kuskure, ko Ahlul Baiti ko Aliyu ko Hassan ko Husaini ko waye zai yi kuskure. Suna ma yi. Ina fatan fahimta. Suna yin kuskure. To amma ka ba mutum isma ne, shine suka ce me yasa ya kaza. To amma duka kuskure kurakuran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka hada su gaba ɗaya, shine malamai suke faɗa cewa bai wuce kaman ka ce ɗage-ɗagen baƙaƙe ne a farin sa ba. Idan ka ɗigo ɗaya biyu uku a jikin baƙatan bajimi, ya sunan a farin bajimi ƙato, ya sunan wannan bajimin? Fari ko baƙi? Dan Allah zaka ci in mutum ya ce maka wannan bajimin baƙi ne, za a yadda? Yanzu kamar riga tana ɗan ɗigo nan ɗigo nan, sai a ce baƙar riga na sa. To haka in shi suke cewa fa. Shi na wannan sabi ya kuskure kaza, nan ya kuskure kaza, sai a ce to ka gani, sai a condemn gaba ɗaya.
To ina wancan ayyukan alkhairin da yi fa? Ina hijira, ina jihadi tare da manzon Allah, ina da musulunci, ina ba da kawunansa a sare saboda manzon Allah, duk ina yake fa? A sai sarkata su watsar. Ina fatan kun fahimci wani abun. Allah samu dace. Shi yasa muka ce muku su ashabu Badar da muka yi bayanin cewa an musu alƙawarin aljanna, an musu kaza kaza, wannan wajibi ne, Allah wajibta kai aljanna ko masu wayannan mutanen. Amma cikin hukunce hukunce da gobe a duniya za a musu hukunci daidai da kowane mutum a duniya, kowane musulmi. Amma wannan hukunci da mace bai cire mashi mene ba, bai cire mashi darajar shi na darajar na dan Badar ɗin nan ba. Kun fahimta? Kamar a wannan da ya rubuta leta tura wa kafarai, annabi ya zarge shi mai faɗa ko? Amma kuma da aka zo wani zai wuce zai zaƙe akan faɗan da Umar da Khalid, bari mu sare shi, manzo Allah ya ci amana Allah da manzo Allah da mu'mini. Kwanan makanta da ku, sai manzo Allah ya ce mene kai a hirɗinku mutumin da ya je Badar. Ina fatan fahimta. To ashe laifin da za su yi laifin, amma ba zai soke wancan mene ba, wancan matsayin nasu. Allah dai ya samu dace. In bid'a dai suna wahal da mu wallahi. Madin su bari mai ta karatu sai su sa sai an ta wani bayani ana sharhi. Ina ba ta fahimta. Amma kamata a ce mun kanta sai dai ana wannan abu, amma kabar wannan wajen aka wuce sai ce ka ga dama mun faɗa. Ina fatan fahimta. To an dama mu ce ba sa laifi ba, ko ba haka ba? Suna laifi, suna kuskure. Kuma waɗanda aka ce ba sa laifin, wanda su a wajen su ma'asumai ne, su da kansu suke kukan nasu laifuffuka ɗin. Mun kanta da ko Ali ɗan Abi Talib sai da ya ringa da na sanin da ma ya mata shekara 20 da ta wuce. Ina fatan fahimta. Da dai abubuwan da shi da kan shi ya regretting a kansu. Ko? Allah ya samu dace. Sun ce Sayyidina Umar, Abubakar sun bata da na Fatima, don haka za da kaza kaza. Alhalin su ma altafan sun roto fa annabi Sayyidina Ali da Fatima an yi fada fa. Har Ali ya bar gida ya je koma masallaci. An yi haka ko bai haka ba? To za su ce da Aliyu kuma a nan wajen kenan? Abin da suka ga Abubakar shi kamar su ga Aliyu kenan. In ba su faɗa ko ka gano cewa mene yan demokaradiyya ne kenan, makaryata ne. Allah ya samu dace. To malam ce qala haddathana, mun fasara hadisin ko? Qala haddathana Abul Yamani, aw mun karanta shi ma ko? Cewa wannan kawu ne na Sayyidina Umar, na Abdullah dan Umar da Nana Hafsa ko? Siriki na Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Bukhari ce qala haddathana Abdullah ibn Muhammadin ibn Asma'a qala haddathana Juwairiya an Malik an Az-Zuhri anna Salim ibn Abdullah akhbarahu qala أخبر رافع بن خديج عبد الله بن عمر أن عميه وكان شهد بدرا أخبراه أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم نهى عن كراع المزارع. قلت لسالم: فتكره أنت؟ قال: نعم، إن رافعا أكثر على نفسه. Wannan hadisi daga Abdullahi dan Muhammad dan Asma'u dan Juwaira, ma'ana dan Zuwaira da Hausa kenan. Mun sha bayanin cewa shi Balarabe kan sa wannan suna, amma kai yanzu ka sa ɗanka wannan suna, to Allah ya kiyaye. Shine Asma'u da Zuwaira, kuma sunan mazaje ne, kuma malaman hadisi. Na za ku ce za mu je wajen Malam Asma'u. Ai mu a Hausa abin gaba ɗaya bai ma daɗi ba. Daga ina kun yi da wajen Malam Zuwaira? Sai ce baka da Hausa, sai da ka ce malama, a ce Malam Zuwaira ɗin. Rikici kenan, Allah samu dace. Amma ku sauna abu ne ko? Saboda rashin sabo ne fa. Amma akwai suna da ke irin wannan wazanin fa, sunan mata. Kamar mene? Usamatu. Usamatu ai sunan mace ne, wazanin mace ne. Dalhatu fa da Hamzatu. Ko? Kaga duk suna nan ya da karar ta ita ta ɗin mata. Amma tun da shi an saba sunan maza ne, wataƙila ma da mun saba da shi a sunan maza. Ko da ke mu da muka tashi mu taɓa jin ana cewa mace Hamzatu ba Dalhatu da Usamatu. Na ji shi shine dalili kenan. Allah rufa asiri. Sai yake cewa to shi kuma an Malikin, daga Malik, an Zuhri, daga Imam Zuhri, anna Salim bin Abdullah akhbarahu. Salim dan Abdullah ba shi hadisi, qala ce akbarani Rafi bin Khadij. Rafi dan Khadij ya ba labari an akhbara Rafi bin Khadij Abdullah bin Umar. Rafi dan Khadij ya ba Abdullah dan Umar labari Anna ammaihi, cewa baffofin shi guda biyu, yayin mahaifinsa kenan, yayin mahaifin wa? Rafi dan Khadij kenan. An fahimta? Ba ammai Abdullahi dan Umar ba, baffofi na Rafi dan Khadij. Wa kana shahida Badar, su biyun duk sun halarci yaƙin Badar. Ibn Hajar shi sunan su Muzhir da Zahir, da Muzhir da Zahir, su biyun kenan. Yace akhbara, sun bashi labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, naha an kira'il mazari, ya hana ba da hayar gonaki. Shine naha an kira, kira shine ba da haya, mazari mashuka shine gonaki. Qultu li Salim, ni sai na ce wa Salim, fatukuriha anta, kai kuma yanzu kake ba da hayar gona din? Ka rawaito hadisi annabi ya hana, gashi wayannan baffofin sun ce annabi ya hana ba da hayar gona, kai kuma kake ba da hayar gona? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Inna Saliman, inna Rafi'an aksar ala nafsi, wato Rafi ya matsa wa kansa ne. To wannan karatu mun kanta a can Kitabul Mazari. Me ake nufi da wannan hanyar da manzo Allah yi? Ko annabi ya hana ba da gona, shine aka ce a da can yadda suke haya gona din, shine mai gona zai zaɓi waje ne a cikin gona din. Kun fahimta? Inda kwami kwami ruwa ke bi yana gudana, sai ce to duk shukar da take bakin kwami kwami ɗin nan, kun fahimta, inda ruwa ke wuce, to shine nashi. Kai kuma mai gona wanda ka aishi haya gona din, na ciki cikin shine mene? Shine naka. A hadisin za ku tuna bar makaranta, wani lokacin sai zama wannan ya fito, wannan ko bai yi ba, wannan yayi, wannan bai yi ba. Abin sai zama kamar me kenan? Kaman caca. Ina fatan fahimta, kaman cuta kenan. To shi yasa sai annabi hana irin wannan hayar gona din. Amma mun kanta Abdullahi Umar ke cewa ai amma in dai hayar gona ne da kuɗi ko kuma da percentage, wannan ya halasta. Me da kuɗi ka zo ka ce ga gona ta hekta ɗaya, nawa zaka biya ni ka noma? Ka ba ₦100,000 ka je ka noma, ba ruwana da abin da ka samu, wannan ya halasta. Ko kuma cewa to yanzu ga gona ta zaka je ka noma, ni da gona kai da wahalhalun gona, amma in an gama abin da aka samu total zan ɗauki 1 bisa 10, 10% ko 20 ko 40, yadda kuka shirya ne. To wannan ya halasta. To amma shi Rafi yana ganin har haka ma ba za a yi ba, sai dai ka bar fi sabilillahi. To kaga ko za a yi taɓanna kenan. Jawa kuma shi wani abun ko Allah samu dace. To mahallin shadi shine cewa waɗannan su ma sun halarci yaƙin Badar. Tattauna game da matsalar gona mun ga mun karanta a baya, kuma wannan shine a dunkule amsa game da ba da haya gona din. Malam ce qala haddathana Adam qala haddathana Shuba an Husain bin Abdurrahman qala sami'tu Abdullah bin Shaddad bin Hadi al-Laythi qala ra'aytu Rifa'at bin Rafi' al-Ansari wa kana shahida Badara. Wannan hadisi ya samu daga Adam, daga Shu'ba, daga Husayn dan Abdurrahman qala ya ce sami'tu Abdullah bin Shaddad bin Hadi, na ji Abdullah dan Shaddad dan Hadi al-Laythi qala ya ce ra'aytu Rifa'at bin Rafi al-Ansari, na ga Rifa'at dan Rafi ba Ansari, wa kana shahida Badar, shi ma Rifa'a ya kasance ya halarci yaƙin Badar. Shine mahallin shaɗin da zai yi cikin ko ne je mana list din tunda muka fara bayanin wanda suka halarci yaƙin mu mutum nawa aka lissafo yanzu. Kun fahimta? Yawwa, ko yanzu mun ji ce Rifa'atu ya je yaƙi, Muzir da Zahir ya je yaƙi, Abu Mas'ud al-Badri ya je Badar. Waye waye duk sai a lissafo mana mu ga zai dace da abin da Ibn Isa ke lissafa. Ina fatan fahimta mai sira, domin ya lissafo suka je yaƙin Badar da wanda aka shaidin. Malam ce qala haddathana Abdan qala akhbarna Abdullahi qala akhbarna Ma'mar wa Yunus an az-Zuhri an Urwa ibn Zubair annahu akhbarahu anna al-Miswar bin Makhrama akhbarahu anna Amr bin Auf wa huwa halif li Bani Amir bin Lu'ay وكان شهيد بدر مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بعث أبا عبيدة بن الجراح إلى البحرين يأتي بجزيتها، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو صالح أهل البحرين وأمر عليهم العلاء بن الحضرمي. فقدم أبو عبيدة بمال من البحرين، فسمعت الأنصار بقدوم أبي عبيدة فوافوا صلاة الفجر مع النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. فلما انصرف تعرضوا له، فتبسم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم حين رآهم، ثم قال: أظنكم سمعتم أن أبا عبيدة قدم بشيء؟ قالوا: أجل يا رسول الله. قال: فأبشروا وأملوا ما يسركم، فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكني أخشى أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها، وتهلككم كما أهلكتهم. Wannan hadisi ma la samu daga Abdan, daga Abdullahi, daga Ma'amar da Yunus. Da Ma'amar da Yunus daga cikin fitattun ɗaliban Imam Ibn Shihab az-Zuhri. Anna Urwata, shi kuma Ibn Shihab ya samu daga Urwa ibn Zubair, annahu akhbarahu, ya ba shi labari, ya ba Urwa labari, anna Miswar bin Makhrama, cewa Miswar dan Makhrama yana ga cikin sigaru sahaba shi ma ko, akhbarahu, ya ba shi labari, anna Amr ibn Auf, Amr dan Auf, wa huwa halifun li Bani Amir ibn Lu'ay, ya kasance yana da mahalafa da shi da kabilar Banu Amir ibn Lu'ay. Wa kana shahida Badar, shi Amr dan Auf ya halarci yaƙin Badar ma'an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tare da manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba'atha ala Aba Ubaida bin Jarrah ila al-Bahrain. Manzon Allah sallallahu ya aika Abu Ubaida dan Jarrah zuwa garin Bahrain, ya ati bi jizyatiha, ya je ya kawo jizya da aka ɗora mutanen Bahrain. Sai maza yake cewa wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salaha ahlal Bahrain. Manzo Allah kasance yayi sulhu da mutanen Bahrain cewa ba za a yaƙe su ba, za su ba da jizya ne, kuɗi za ba duk shekara za a ɗora masa. Duk wannan bayan a cikin Kitabul Jihadi. Wa amara alaihim al-Ala'a bin al-Hadrami, annabi ya sa masa shugaban su shine al-Ala'u ibn al-Hadrami. Shi wannan yana cikin wasu sahabbai da Allah ya masa ansar addu'a, in suka addu'a shikenan sai Allah ya amsa. Har teku ya taba shiga da sojoji, addu'a kawai ta sandare, ya hau sojoji, ya ce da shi da sojojin a hau a tafi kawai. Kagan kai ka ce anya kuwa, addu'a kawai tofa mata malam, ruwa kawai ya sandare zama kamar tsaurin ƙasa, ku ta suko a kai ba jin tsoro. Addu'a fa aka ce ayi, ba wai muƙami ya kai ne da riƙa suka ce wai muƙamin ka ne shi ma shehi ya kira Allah, kai ka kira shi. Ina fatan fahimta. Kullum ɗan ɗariƙa sai sharɓayya sai kawo mutane. Kun fahimta? Ba ko ba ku ji wannan kisa tasu ba? Ba ku ji ba? Ikon Allah. Wai Shehu dan Nasir da ya ko wai Shehu dan Nasir ko wai medaliya, wai ya hau teku ne, sai ya ce wai zai hau ruwan ƙetare, wai sai ya ce almajirin shi, zan ta kiran Allah, Allah zai kare mu, za mu nutse ba, kai kuma kaka kira Allah, ni ka kira ni. Wannan zindiƙanci ne malam, ina fatan fahimta. Wai sai aka ana tafiya ta kwakwas akan ruwa bai nutsar da su ba, ta kwakwas akan ruwa bai nutsar. Wacan sai shaɗai zo ce wannan almajirin, to kai sai yana kiran Allah, kai kuma kana kiran shi. Wai sai mun sai ce ka eh gaskiya, wai sai ce Allah, shi ma sai kira Allah. Kun fahimta? Shikenan wai kawai sai wannan mutumin sai nitse. Wai shi waɗannan sai wai yana neman sai ya can ya shige ruwa. Kaga wanda ya tsira zaka gan shi. Wai sai ce to kai aka yi ne, wai sai yake ce mashi ai ga ba sai da ya ciro shi ne ma tukuna abin nan, ko ba haka ba? Yaushe ake magana a cikin ruwa ka an nitse a ruwa ba dan Allah. Wai shine sai da ya tsamo shi tukuna ce aka yi ne, ce wallahi wani ya ce mun kana kiran Allah, ni man kira Allah. Wai sai ai makamin ka bai kai ka kira Allah a nan ba. Ka Allah ya tsino makareci. Iri-iri an ga mutanen tatsuniya da sunan addini. ‘Yan ɗariƙa, dan Allah ku tawaye. Ko ajiye masa wannan tarkacen, ko riƙe ƙala Allahu ƙala Rasuluhu, ku zauna lafiya. Ha bayan ɗariƙa, da me annabi da ammene sabon manzon Allah suka tsira? Duk mabiya annabawa tun da zamanin Annabi Musa da Isa da Dawud da Sulaiman, da me suka tsira? Da wayannan tatsuniyoyin ce nake dubin annabawansu. Ko ajiye masu mana. Mu abin da muka ce shine, shin wai idan mutum ya bi annabi, hadisan nan suka zo daga manzon Allah da abin suka bi suka kawo, za su tsirar da shi ran alkiyama?
Eh, ku ba mu amsa. Za su ce a eh, akwai bayani, ba su da gaskiya ne. Eh mana, sun san amsar. In ka ce zai haka ya ishi mutane, ya ishi musulmi bin annabi, abin da ya faɗa da abin da sahabbai suka kawo mana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan mu ce to wayannan mutane ba da buƙatar bin su kenan. To su kuma suna so dole sai an makala waɗannan, sai an bi su su ma. Kuma matsalar da ma bin su za su kawo maka Allah ya ce, annabi ya ce ne, sai su raba ka da na Allah da mu. Dai abin da Allah ce mana a Qur'ani shine alladhina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk sanda wata musiba ta mutum, Allah ya ce ka kira Allah ne. Kuma annabi ya ce wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan har zaka nemi taimako, to ka nemi taimako da Allah ne. Ina fatan fahimci wannan abin. Haka alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum ila qalu madha hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin da yake cikin Qur'ani da hadisi kenan. Amma sai a zuwa ce maka a wai sai ka kira wani. Wani biro yake jin ɗahir Bauchi ma ɗan nake kallon sa, wai ai wai ba laifi ba ne za ka tuntuɓe za ka faɗi, ko ruwa ya zo zai nutsar da kai, ko gobara ta kama ka, ko zai ke biyo ka kan keken in ya si Tijjani, wai ba laifi ba ne, wai Allah ya naɗa su. A wace ayar Allah ya naɗa su? A tunda ka ce Allah ya naɗa su, to dole a Qur'ani kenan, in dai a musulunci ne, to wace ayar ce ta naɗa su? Eh mana, Allah shi yasa akwai mamaki malam Ahlus sunna suke roƙa wa Dahiru Bauchi gafara. Wallahi tallahi malam, suna san da wannan bannar da yi, da wannan bid'ar da ya yaɗa a duniya, da shirkiyar da ya ɗaura gindi, da faɗa da gaskiya da ya ringa yi. Amma ka ga malami Ahlus sunna bai yi wa ɗan uwansa Ahlus sunna roƙon gafara inda yake roƙa wannan gafara ba. Ai muna bin su bashi, muna ji muna gani Ahlus sunna ɗin nan. Malam Idris Abdulaziz Bauchi ya rasu, alaƙar mutsamar da ke tsakaninsa da shi shine yana atake ɗin su kansu, shine iyakar abin kenan, cewa su yana taɓa su. Amma wannan kuma taɓa Allah da addinin Allah da yaɗa shirka da bidoyi, abin da yake kenan. Don haka wato su mutuncin ya fi masa addinin Allah kenan. Da haka sun fi jin daɗin ma'amala, sun fi jin daɗin Ɗahir Bauchi akan Malam Idris. Da haka da ya mutu, sai duk mutum ma zai roƙa ga eh Allah an yi asara wani mutum Ahlus sunna, Allah ya ji kanshi, Allah kai haske kabarin sa, to mu ci gaba. Ba wani annuri a fuskarsa. Amma sai ga mutum ya sake fuska, har faɗa yake, dan me ba za a ce kaza da kaza ba. Suna ta roƙa masa gafara, har suna wanke kafa suna zuwa. Wallahi wannan ba daidai ba ne, har don kafa ana zuwa. Pantami ai ba wanda Malam Idris ya ɗauka ya sa mashi, sai da ya mai tilka asharatun kamila ne ko menene ko yayi maganganu a kansa. Amma duk da haka sai da ya wanke kafa ya je har gidan. Me ya faru da shi yanzu? A wannan shi bai fita ba, ya fita a wannan wajen. Ina fatan kun wani abu. Amma inda ya kwafsa kuma da ya zo yana taiban ɗan bid'a, yana ta as-sana'u alaihi, ba inda zai kawo wannan kan cewa as-sana'u ala al-mubtadi ad-da'iya ila bid'a al-mukaffira, ba inda zai kawo wannan karatun cewa ana tarahumi a gare su, aje ana as-sana'u alaihi, ba wannan karatun. Kamar yadda Malam Alqasim Hoto ya gabatar da irin wannan bayanan a cikin wani biro da yi. Amma dan uwansa Ahlus sunna, sai ka rasa wace irin sunna ce ake ma. A ba roƙon gafara, ba zuwa, ba komai. Ni ne mamaki na waga na ga sai dai kawai zai bayan Allah a cikin jana'iza. Ina malam wani, malam wani, sai dai Malam Zubair ma, Professor Zubair Madaki, mun tar da shi a wajen, da Malam Disina da su gurumtun, wannan ba za a manta da su, Allah saka masa alkhairi. Amma sauran fa duk ina? Saboda bene kawai, saboda yana taɓa shakce su. Wannan kuma fa yana taɓa a tauhidin Allah, yana kawo ɓanna a cikin addinin Allah, yana faɗa da gaskiya. Akwai wanda ya ci mutuncin Abubakar Gumi ne irin Dahiru Bauchi a Najeriya? To in ma jin haushi ne, bai kamata ku ji haushin shi ba, saboda ya ci mutuncin babban malamin ku. A'a, to amma akwai wani abu da yake faruwa. Kara suke wa Malam Ibrahim Dahiru Bauchi, saboda in an je wajen gwamnati tare ake tsatsaga tare da su kawai, shikenan. Tunda suna haɗuwa, gwamnati haɗa su, ƴan boko suna haɗa su, ai wannan abin duk saɓanin bai kamata wai ɗan boko zai maka dictating abin da ya kamata kai bayani akan at-tauhidi ko a cikin addini. Ɗan boko zai maka bayani dan yana muƙamin siyasa.
Yana riƙe da matsayin gwamna ko matsayin minista ko ɗan matsayin menene. Ku daina saba, ku daina kan musulmi, wallahi tallahi. Ga ku dai kun faɗa ba abin sha'awa. To ga dala 10,000 ku ɗan raba. Ya ɗan ta caccaka caccaka. To dole su yi mai kara mana, saboda gobe za a ƙara ga hannunsa abin nan. Ina fatan fahimta. Allah shi kyauta. To kaga wannan magana ta ce, to shi ɗayar ke cewa wai ai yanzu wai wannan magana ai wai sai buga wani misali ma alfari, wai ai yanzu idan ɓarayi suka kawo maka hari za ka kira 'yan sanda, 'yan sanda in suka zo, to wa me yasa baka kira Allah ba? Wa ai yanzu ba Allah ka kira, mutane ka kira. To wasu masu ɗayar su wayannan wasu ma Allah ya naɗa su. To kaga wannan shubha ce da shedanci a cikin wannan magana ɗin. Maganar taimakon da aka ce ba a iya yi, kun fahimta? Yanzu kakka kira ɗan sandan da waya, ka zauna kana kira ɗan sanda zo ka taimake ni, ɗan sanda zo ka taimake ɗakin ka, zai zo? Eh, ka yi abin da bai kamata ba a wajen. To shi ma Shehu ɗan Tijjanin baya nan ya mutu, Inyasin baya nan ya mutu, kuma Allah ya ga mana sunansu ahya'un ghairu amwatin wa ma yash'uruna ayyana yub'athuna. Wannan shine magana. Inna zuru amwatun ibadun amsalukum, mutane irin ku. Ko zaka ce ɗan rubuce Shehu Tijjani ba mutum ba ne, Inyasu ba mutum ba ne? Amwatun ghairu ahya'in wa ma yash'uruna ayyana yub'athuna. Zaka ce ba mutane ba ne? Matattu ne, ba san yanzu a ce su ba. Haka baka kiran su. Allah mata ya ce fa da un falyastajibu lakum, ku je ku roƙe su, ku za su amsa, ku kira su. Dan Allah je kabarin ya sa kira shi ji in zai iya amsawa. Ba zai iya amsawa ba, ba raye ba ne. Haka ba halarsa ka roƙe shi komai, saboda shi kanshi ba zai tsira kanshi komai ba. Allah ya kamala Idris ya ce da Allah ya tashi kama su, da aka yi fashin jirgin ƙasan nan, sai Allah ya haɗa da jikokin Inyasa ɗin. Ina fatan fahimta. Yawwa, to shi Inyasin kaga in ya kamata in yana ba da taimako, ba ya kamata ya fara ba? Ya fara ba yan shi mana, ko su sun manta da kakan nasu ne? Ina fatan fahimta. Ai da kamata sai shi ya fara ceton su, sai da aka kai kuɗi aka ƙwace su. Ashe bai iya komai kenan. Allah ya kyauta. Ai malam akwai cakwakiya jama'a. Amma wannan Alawa bin Hadri, malamai suka ce yana ga cin mujabud da'awa. Ko kan tarihi Siyar A'lam an-Nubala, yana addu'a sabai an sami irin wannan si addu'a nan da nan Allah madaukakin sarki an sa. To kun ga ko su sabai me suke yi? Addu'a suke yi, ba shi bar za mu yi ba. Su kon kaji wani sai mene? Babu komai, babu komai, a an gama, mun lamunce muku. A wani mutum sai ya lamunce maka. To mu dai ba ma so, ba ma son wannan lamunin. Ƙarya ne, ba mai lamunce wani wallahi sai Allah maɗaukakin sarki. Inda lamunce duk ku lamunce ƴan ɗariƙu su daina talauci, ko ba haka ba? Ku yaye masu talauci suke fama da shi. Sai ka je ka samu ko buroshi da malikin ba sa yi. Allah kiyaye. Sai ce ammara alaihimul Ala bin Hadrami, annabi ya shugabantar masu da Ala dan Hadrami, mutanen Bahrain din kenan. Wa qadima Abu Ubaida bi mali min al-Bahrain. Abu Ubaida sai da ya iso garin Madina da dukiya da ya samu daga Bahrain, wato dukiyar wannan ta jizya din kenan ko. Sai yake cewa fa sami'atil ansaru bi qudumi Abi Ubaida. Ansarawa suka ji labarin isowar Abu Ubaida, cewa aiko Abu Ubaida ya iso, kuma an san zuwan nan nashi zai zo da kaya, mako Hausar da ake, ko ba haka ba? To kuma ya zo da kaya. Fawafau salatal fajr ma annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka cika a sallar asuba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Falamman sarafa, lokacin da manzon Allah sallame sallah, ta'arradu lahu, sai suka ringa bujirowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai wannan sai ya ce assalamu alayka ya rasulullah. Ina fata wannan ma ya zo assalamu alayka ya rasul. Suna dan in ya sallama sai ɗauka dan kalli tarin dukiyar da aka aje, sai koma ya zauna. Ni ma ina cikin kenan, ko ba haka ba? Yawwa, shi ne aka ce fa tabassama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya dariya, ya gane abin da suke hari ko. Shine ra'ahum, lokacin ya ga yadda suke dan bijijura suna gaisuwa.
Sun maƙala, sai Annabi ce, azunnukum sami'tum anna Aba Ubaida qad qadima shay. Ina ganin cewa labari ya isha gare ku cewa Abu Ubaida ya zo da dukiya kenan. Qalu ajal ya rasul, aka ce ƙwarai kuwa manzon Allah, ba ƙarya, lalle labari ya zo mana, mu kuma shi muka tunturun do muka zo. Qala ce fa abshiru wa amilu ma yasurukum. Ku yi farin ciki kuma ku yi burin duk wani abu zai faranta muku rai, ku zama masu farin ciki. Kun fahimta? A kusan na amillu, ku sa buri a cikin duk abu zai faranta muku rai. In dai magan dukiya ne, to na muku bishara. Sannan ku yi farin ciki da abin, ku yi buri da abin zai faranta muku rai. Wallahi annabi na rantse muku da Allah, mal faqar akhsha alaikum, talauci kan ban ji muku tsoron shi, Allah zai wadata ku. Ina fatan fahimta. Allah zai rufa muku asiri. Kun fa wani abu, kun ci wani abu? To dai kenan. Sannan mal faqar akhsha alaikum, ban ji muku tsoron talauci, domin talauci ba zai lalata muku addini ba. Sai ce walakin ni aksha an tubsada alaikum ad-dunya, sai dai ina jin tsoron kada a shimfiɗa muku duniya kama busidat ala man kana qabla, kamar da aka shimfiɗa ta ga wasu zo kafin ku cikin Yahudu Nasara, fatanafasuha kama tanafasuha, ku zo kuna rigirge kuna gogoriyo akan ta kamar da suka ringa gogoriyo akan ta, wa tuhulikakum kama ahlakatum, sai ta zama ta dukiyar nan ta halakar da ku kamar da ta halakar da su. To wannan shine abin tsoro, amma ba wai talauci ba, ba zai wani abu. Sannan kuma ina muku bishara, kwantar da hankalin kun da wata tare Allah zai ba ku. Haka kuma abin ya faru kamar da manzon Allah ya faɗa masu, ya zama kusan kowa sai da ya samu arzikin hawancin sai na cewa muna ta da Musa ya rasu, masa kafan da mu sa masa, amma cikin mu gashi kowa na da dukiya, sai ka sawa zaka ba sadaka ma, kowa Allah ya buɗa masa. Sai suka waye gari, wannan shine gwamna, wannan shine minista, wannan shine kaza, kowa Allah ya buɗa masa mana. An samu duki a gwamnati, za mu karanta goban Allah kai mu yanda dukkan wani wanda ya je yaƙin Badar yana da albashin shekara dinari 5,000, 50,000, 50,000 duk shekara za a bashi. Sannan kuma Umar ya ce wannan ma ya masu kaɗan, bari a ƙara masu, a baka, a ba matarka, a baka za wanda ya hijira a ce ga nashi. Haka da suka samu wannan duniya kwata-kwata ma da zamanin sai na Umar. Allah ƙara masa yarda. Za mu ja burki a nan sai Allah kai mu a gobe mu tare da kura abin ka faɗa, Allah ka ba mu lada, kurakur mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.